Allah ya yi mata, Allah ya yi mata. A wannan waswasi ne kuma shaidan ne. Akwai shaidani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mani, ya ce akwai shaidani, har sunansa ya faɗa, wanda abin da yake shine yake irin wannan, yake sanya irin wannan tunanin, kuma yana yin haka ne domin ya zo ya tsaya tsakanin mutum da imaninsa. Saboda haka ta rinka neman tsarin Allah. In abin ya zo mata, ta yi isti'aza daga shaidan. Kuma babu laifi ta ce amantu billahi wa bima anzal, na yi imani da Allah da abin da Allah ya saukar, ko kuma ta ce amantu billahi wa rasulihi, na yi imani da Allah da manzansa. Sannan ta rinka yawan addu'a kan Allah ya yi mata. Daga cikin addu'ar da wani daga cikin waɗansu daga cikin malamai suka ambata, na ga Ibn al-Hajj ne a cikin al-Madkhal, a rinka yin subhanal malikil khallaq in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz, cewa yana tafiyar da waswasi. Sai ta yi ta tawassuli, wannan zikiri ne da kuma ayar Alkur'ani, ta tawassuli da shi kan Allah maɗaukakin sarki ya yi mata.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.